Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Makauniyar Soyayya, wallafar Maryam Ahmad Faki. Sanda za mu tafi, Yaya Faruk ne ya shigo ɗakin ya ce na fito mu tafi. Ko da zan shiga motar, tunani na fara yi akan gaba zan zauna ko kuwa baya. Haɗa idon da muka yi da Yaya Faruk ne ya watsa min wani banzan kallo, ya sa babu shiri na buɗe baya na shiga. Hajiya ma baya ta shiga, Yaya Faruk ya ja mu muka kama hanya. Tunda muka ɗauki hanya ban yi magana ba, Hajiyar Wagini ce ke jan Yaya Faruk da hira jefi-jefi. Yanayinsa ya nuna ba daɗin hirar yake ji ba, kawai daurewa yake yi. Alamunsa na nuna kamar ba shi da lafiya. A haka muka ci gaba da tafiya. In ban da tunani babu abin da nake yi, Hajiya ita a dole fushi take yi da ni. Shi ya sa ma bata ja ni da hira ba. Muna shiga Kaduna, Yaya Faruk ya wuce da mu gidan Abu. In ban da gabana da yake faɗuwa babu abin da yake yi. Da ina da hali da na ce wa Yaya Faruk kar ya kai ni gidanmu, ya fara kai ni gidansu, duk da na san ba lallai ba ne na samu tarba daga gurin Momi da Anisa. Na san Daɗi ba zai canja min fuska ba, sai dai ya yi min faɗa akan abin da na aikata. Na san koda ba a cikin hayyacina nake ba, ban isa yin nemi wannan alfarmar daga gurin Yaya Faruk ba. Yanayin fuskarsa kaɗai tsoro yake bani. Ga wani kwarjini da ya yi min wanda bana tunanin zan iya yi masa magana. Ina ji Yaya Faruk ya yi hon, Malam Musa ya zo ya buɗe masa gate ɗin. Nan jikina ya ɗauki rawa, ga wani tsoro da faɗuwar gaba da ya haɗe ya dabaibaye zuciyata. Duk wanda ya kalle ni a lokacin ya san bana cikin nutsuwata. Fakin ya yi a majiyar adana motoci, kana ya buɗe wa Hajiyar Wagini mota ta fito daga ciki. Tafiya suka fara yi ba tare da sun damu da halin da nake ciki ba. Cikin rashin ƙarfin jiki na buɗe motar na fito. A lokacin na ji wasu zafafan hawaye na zubo min. Ni kaina a lokacin ba zan iya faɗar dalilin hawayen nawa ba. Tsayawa na yi a jikin motar na kasa tafiya. Jikina ne ya min nauyi wanda ya haddasa min rashin ƙarfin motsa ƙafata. Yaya Faruk ne ya lura da rashin tawowata, hakan ya sa ya juyo ya watsa min wani kallo mai isar da gargaɗi. Ganin kallon da ya yi min ya sa na ji tsoro ya ƙara shiga ta. Ban san lokacin da na fara taka ƙafata na fara tafiya ba, duk kuwa da yadda ƙafar tawa ta yi min nauyi. Sallama su Hajiyar Wagini suka yi suka shiga cikin falo. Ummu ce ta amsa sallamar tasu cikin walwala. Yaya Khalil ya gaishe su. Kana Ummu ta gaishe da Hajiyar Wagini. Yaya Faruk sun gaisa da Ummu cikin girmamawa. Ummu da Yaya Khalil ne suke tambayar Yaya Faruk yaya ƙarfin jikinsa, ya amsa musu da sauƙi. Sai a lokacin na tabbatar da zargina akan rashin lafiyar Yaya Faruk saboda yadda yanayinsa ya nuna hakan. Yaya Khalil ne cikin tsokana ya kalli Hajiyar Wagini ya ce, "Matarka ce a garin namu? Gara da Allah ya kawo ki dan na yi kewarki." Cikin dariya Hajiya ta ce, "Ja'iri ni matsa can, inda ka yi kewa ta aida ka je inda nake." Dariya yayi ya ce, "Hajiya, babu lokaci ne shi yasa." Ta ce, "Ai na ga agogo ma a aiki," Hajiya ta faɗa cikin dariya. Suna cikin hira ne Abu ya fito daga ɓangaren sa ya shigo main falo. Murmushi ya saki lokacin da ya ga Hajiya. Cikin farin ciki suka gaisa na irin tsakanin uwa da ɗanta. "Ina wuni, Abu?" Yaya Faruk ya furta cikin sanyin murya. "Lafiya ƙalau Faruk, yaya jikin naka?" "Da sauƙi Abu." Ya ce, "Allah ya ƙara sauƙi," Faruk ya amsa da amin. Hajiya ta ce, "Me ya samu sojan ne na ji kuna tambayar yaya jiki? Rashin lafiya yayi kenan sosai ban sani ba?" Abu ya amsa mata da cewa ya yi fama da rashin lafiya ne, amma yanzu da alama jikin ya yi sauƙi. Juyowa ta yi ta kalli Yaya Faruk ta ce, "Hala ciwon naka ba zai rasa nasaba da abin da Fatima ta yi maka ba ko? Dan na san har da dalilin ta kai wannan rashin lafiyar. Ai bata isa ta bijirewa wannan auren bata sa ka a wani hali, sai ta aure ka ko ba ta so. Sai dai idan mutuwa za ta yi ƙarewar rashin son ka kenan." "Allah ne ya ɗaura min ciwo, babu ruwan Fatima," Yaya Faruk ya faɗa cikin sanyin murya. Cikin hasala Hajiya ta ce, "Ai dama aka zaka ce, tunda kai ba san laifinta kake yi ba, ka riga da ka makance a santa." Sai a lokacin Hajiya ta kalli falon ta ga bana ciki, ni kuwa duk wannan abin da yake faruwa ina can jikin ƙofa a raɓe ba tare da na shigo ba. In ba ka lura da gurin ba, ba lallai ka san ina tsaye a gurin ba. Hajiya ce ta hango ni tsaye a bakin ƙofa kana ta ce, "Au, Fatima, can kika koma kika tsaya? Ai dole ne ki tsaya ki kasa shigowa tunda baki da gaskiya." Duk wanda yake ɗakin mai da hankalinsa bakin ƙofa yayi jin Hajiya ta ambaci sunana. Sai a lokacin duka suka lura da ni. Ummu da muka haɗa ido da ita ta yi min wani irin kallo, hakan ya sa na ƙara jin jikina ya yi sanyi.
Abu ne ya kalli Hajiya fuskarsa cike da ɓacin rai ya ce, "Hajiya, ina kika samu wannan yarinyar? Gurina ta taho. Ashe gudun hijira ta yi ta taho gurina, tana ganin za ta samu tallafi na. Sai da soja ya zo yake faɗa min ai ba a ma san da zuwanta ba. Soja ya sanar da ni halin da ake ciki, ni kuwa na ce ta sha ruwan ƙarya idan ta ce ba za ta auri soja ba." Yaya Khalil ne ya miƙe ya taho inda nake, saboda rashin kuzari a jikina ya sa na kasa motsawa. Hannuna ya riƙo ya shigo da ni cikin falon. Guri na samu na zauna a can gefe. Ni kaina na tsargu da zama na a falon saboda laifin da na yi. Ummu wacce takaicin abin da na aikata wanda da shi take kwana da shi take tashi a ranta yasa ta taso ta fara duka na. Babu wanda ya hana Ummu duka na saboda haushin abin da na aikata. Sai Hajiya ce ta yi wa Ummu magana akan ta daina duka na haka. Addu'a ce magani, ba wai duka ba. In ban da shishshekar kuka babu abin da nake yi, yau ni kaina na san na da ku a gurin Ummu. Abbu ko saboda ɓacin ran da ke damunsa kasa magana yayi, sai bi na yake da ido kawai. Kuka na na ci gaba da yi babu mai lallashi na, na san dama babu wanda zai kula ni tunda dama suna jin haushin abin da na aikata. Ni kaina na san ban kyauta ba. Hajiya ce ta kawo da shirin da cewa, "Ibrahim, ka kira min yayanka a yi komai a gabansa. Dalilin zuwa na kenan. Na ga alamar Fatima so take yi ta yi fito na fito da kowa akan wannan maganar." Waya Abba ya yi wa Dadi ya sanar da shi zuwan Hajiyar Wagini da saƙon nemansa da take yi. Ba ɗauki lokaci ba kuwa sai ga Dadi da Momi da kuma Anisa sun zo. Zama suka yi aka gaggaisa kafin Hajiya ta ɗaura da cewa, "Isuhu." Dadi cikin ladabi ya amsa da "Na'am Hajiya." Hajiya ta ci gaba da cewa, "Abin da yasa na ce Ibrahim ya kira min kai shine akan maganar soja da Fatima. Na ji ƙudurin da Fatima take son aiwatarwa akan bijirewa auren. Tunda ta so nuna mana ita 'yar zamani ce ta hanyar bijirewa maganar da aka riga aka gama ta, lokaci kawai ake jira. A rana ɗaya take ƙoƙarin watsa mana ƙasa idon mu ta nuna bare ya fi ɗan uwanta. Saboda haka na yanke hukuncin Fatima bata isa ta auri wani ba soja ba." Dadi ne ya ce, "Amma Hajiya." Hajiya ta yi sauran karɓar maganar da cewa, "Isuhu, bana buƙatar jin wani bayani in dai ba goyon baya zaka bayar akan maganar nan ba." Falon ne ya ɗauki shiru, kowa da irin tunanin da yake yi a ransa. Yaya Faruk ne ya nisa, kana ya katse shirin da cewa, "Hajiya, ki yi haƙuri da hukuncin da na yanke kamar yadda na faɗa miki a baya. Na san kina son auren mu da Fatima, amma Allah bai kaddara ba. Tunda Fatima ta nuna tana da wanda take so ba ni take so ba, ina ganin Hajiya gara a bari ta auri zaɓin ranta don gujewa wata matsalar da ka iya tasowa idan aka yi auren. Hajiya, ni ba zan iya auren yarinyar da ta mallaka wa wani zuciyarta ba. Ina neman afuwar ku dan Allah, ni na haƙura da auren Fatima." Ya ƙara she maganar a hankali. Hajiya cikin faɗa ta ce, "Wai kai soja kana da hankali kuwa? Akan ka faranta wa Fatima rai shine ka yarda ka sa kanka cikin damuwa? Ita har ta isa ma ta ce ba ta son ka. To ta yi ƙarya dan bantan ubanta. Ko kai ka haƙura ni ban haƙura ba. Dole ne sai an yi wannan auren. Sai dai idan an yi auren ta ɗauki wuƙa ta yayyanka naman ka gunduwa gunduwa saboda ƙinka da take yi." Shi ko Abu duk wannan maganganun da ake yi bai yi magana ba, sai a yanzu ne ya kalli Hajiya ya ce, "Hajiya, ki kwantar da hankalinki, ko da a ce kowa ya haƙura da wannan auren ni sai na ɗaura shi, saboda Fatima ta sa min wani baƙin ciki a cikin zuciyata da ban yi zato ba. Da na yi niyyar na zuba mata ido ta yi dukkan abin da ta yanke wa kanta, saboda yadda ta fifita saurayi akan mu iyayenta. Sai na yi wani tunani akan idan na ƙyale ta, hakan na nuna cewa kamar ita ce ta haife mu kenan. Saboda haka ni ma na ce Fatima ba ta da mijin da ya wuce Faruk in har na isa da ita." Babu maganar da ta ɗaga min hankali sama da ta Abu. Na san yanzu ban da wata hanya da zan bi in samu in cimma muradina. Hakan na nufin na rabu da doctor kenan. Hawaye ne ya fara zuba a idanuna. Ni kaina na fara tausayawa kaina halin da zan shiga matuƙar ban auri doctor a matsayin mijina ba. Yaya Faruk cikin sanyin jiki ya ce, "Abu, na gode da kulawar ku gare ni, sai dai ina neman alfarma, don Allah Abu ka yi haƙuri Fatima ta auri wanda take so, hakan zai fi kawo kwanciyar hankali akan a zo a yi abin da za a yi da na sani daga baya." Ummu da Momi kuwa babu wanda ya samu ƙarfin yin magana, kowa da abin da yake kissimawa a cikin ransa. Dadi cikin ladabi ya kalli Hajiya ya ce, "Hajiya, ba wai zan ja da maganar ki ba ne ko hukuncin da kika yanke, sai dan nema ina neman alfarmar ku akan ku dubi wannan al'amari, ku bari Fatima ta auri shi wannan doctor din tunda har ta nuna shi take so. Ni kaina zan yi farin ciki idan Fatima ta auri Faruk, tunda duk ɗaya ne a gurin mu. Su duka ɗin ‘ya'yanmu ne, amma tunda auren ya zo da tangarɗa haƙurin shi ne ya fi." Haka Dadi ya ci gaba da lallashin Hajiya da kawo mata hujjoji akan illar yin auren. Da alama jikin Hajiya ya fara yin sanyi da maganganun da Dadi yake faɗa mata.
Ɗaura zancen yayi da cewa, "Hajja, ki yi haƙuri, kar ki sa wa kanki damuwa. Mu yadda hakan Allah ya ƙadarta." Hajiya ce ta ce, "Yanzu Isuhu, kana nufin kenan dai soja ya haƙura da Fatima? Shikenan, tunda kana ganin hakan yafi, Allah shi ma ya kawo masa ta gari wacce za ta so shi." Ta ƙarashe maganar da fashewa da kuka. Ya ce, "Amin Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri. Mu roƙi Allah ya sa hakan shine ya fi zama alkhairi a gurinsu." Dadi ya faɗa cikin sanyin murya. Da ƙyar aka samu aka lallashi Hajiya ta yi shiru. Momi, wanda takaicin hukuncin abin da Dadi ya yanke yasa ta kalli Dadi ta ce, "Yanzu Alhaji, an yi wa yaron nan adalci kenan, kana ganin halin da ya shiga, shine yanzu zaka yanke wannan hukuncin?" Katse ta yayi da cewa, "Rukayya, ba na so ki sa bakinki a cikin wannan maganar, hukuncin da kika ga na yanke, to ina fatan hakan ya fi zama alkhairi da kuma samun maslaha, ba tare da an shiga haƙƙin wani a cikinsu ba." Abba ne ya kalli Dadi cikin taushin harshe ya ce, "Ka yi haƙuri yaya, ba wai zan yi jayayya da hukuncin da ka yanke ba ne, sai dai kamar yadda na faɗa a farko ban sauya ba. Fatima ba ta da wani miji sai Faruk." Cikin ɗaurewar fuska Dadi ya ce, "Yanzu na gano hujjarka Ibrahim, kana so ka nuna min ba da iko akan Fatima kenan, tunda har zan zartar da hukunci akan ta ka nuna ƙin amincewarka." Abba cikin kwantar da murya ya ce, "Ka yi haƙuri yaya, ni wallahi ba haka nake nufi ba, Fatima ‘yarka ce duniya da lahira, ka isa ka zartar da kowane irin hukunci a kanta, sai dai idan aka yi haka to ba a kyauta wa Faruk ba, duk da shi ya ce ya haƙura." Dadi ƙara tamke fuska yayi ya ce, "In dai har na isa na yanke wa Fatima hukunci, na ba ta damar kawo shi wannan doctor ɗin da take so a ɗaura musu aure." Abu, wanda baƙin ciki ya tare ya yi masa da baibayi a ransa, ya kasa yi wa Dadi musu, shi kaɗai ya san halin da yake ciki a yanzu. Dadi ne ya ce, "Ka bani wannan damar Ibrahim?" Ya ƙarasa magana da tambayarsa. Cikin takaici Abba ya ce, "Duk hukuncin da ka yanke daidai ne yaya." Dadi ne ya kalle ni ya ce, "Fatima." "Na'am Dadi," na amsa masa a hankali. "Ɗago ki kalle ni, kin ji Fatima?" Kasa bin umarninsa na yi, wata kunyar Dadi ce ta kama ni, duk wannan abin da yake yi a kaina don ya samar min farin ciki ne. Amma shi ne ni na baɗa wa ido na ƙasa ta hanyar bijirewa auren ɗansa. Ai da kunya na iya haɗa idanu da shi. Bai damu da ɗagowa ta ba, ya ci gaba da cewa, "Fatima, za mu baki zaɓinki na auren shi wannan doctor ɗin. Ba wai don guduwar da kika yi yasa za mu yi haka ba, za mu baki shi ne saboda ke ‘ya mace ce, ba zan so a tauye miki haƙƙinki ba, saboda haka ki turo min shi doctor ɗin mu yi magana da shi, sannan kuma zan yi bincike a kansa." Wani irin daɗi ne mara misaltuwa ya saukar min a lokacin jin cewa Dadi ya amince, na san komai zai zo da sauƙi. Sai dai a halin da ake ciki ba zan iya nuna farin ciki na a fili ba, sannan na san duk wani bincike da za a yi akan doctor ba zai samu wani aibinsa ba. Don haka ban damu da binciken da za a yi a kansa ba. Ci gaba yayi da cewa, "Fatima, kin yi kuskure, baki kyauta ba akan abin da kika yi, ke mace ce, bai kamata akan ɗa namiji ki bar gidanku ki tafi wani gurin ba, duk da cewa gurin hajiyar mu kika je. Saboda ita mace abu kaɗan ne yake zubar mata da mutunci a idanun mutane. Kin ga hakan da kika yi, kin sa iyayenki da dukkan wani makusantanki a cikin halin damuwa na rashin sanin inda kika tafi. Da ni kika zo kika sama kika yi min bayani zan fahimce ki, bai kamata ki ɗauki zigar zuciyarki ba ki aiwatar da ƙudurinki. Yin hakan babban kuskure ne, kar ki sake yin makamancin haka, kin ji Fatima?" Kalaman da Dadi ya yi amfani da su wajen yi min nasiha ne ya sa jikina ya yi sanyi. Hakika Dadi mutum ne mai karamci. Ba kowa ne zai iya nuna dattakon da ya yi ba. Ƙaunar Dadi ce ta ƙara shiga cikin raina na yadda yake ɗauka ta kamar ‘yarsa ta cikinsa. Ni ma ba zan gaji da ɗaukarsa a matsayin mahaifina ba. Wasu zafafan hawaye ne suka fara ambaliya a idanuwana. Na ce, "Na gode Abu, insha Allahu ba zan sake ba." Ya ce, "Yauwa Fatima, haka nake so." Abu da Ummu na kalla, wanda yanayinsu kaɗai ya nuna ba su ji daɗin hukuncin da Dadi ya yanke ba. Kawai dai babu yadda za su yi ne. A hankali na furta, "Ummu da Abu, ku yi haƙuri akan abin da na yi, ba zan sake ba." Cikinsu babu wanda ya yi min magana, da alama har yanzu ba su sauka daga fushin da suke yi da ni ba. Sai yanzu ne muka haɗa ido da Yaya Khalil, wani irin kallo yake watsa min mai nuna ɓacin ran da yake ciki da takaicin da ya shiga ciki. Anisa ma kallo na kawai take yi na mamakin abin da na yi da kuma haushin abin da na aikata. Abu ne ya ce, "Yaya, na amince da wannan maganar saboda ka riga ka sa baki, sai dai ni ma akwai wani sharaɗi da zan gindaya wa Fatima, ina roƙonka yaya, don Allah kar ka hana ni." Dadi ne ya kalle shi ya ce, "Wani irin sharaɗi ne wannan Ibrahim?" Abba ya juyo da kallonsa gare ni ya ce, "Fatima, kin ce doctor kike so ko?" Ya ƙarasa maganar yana jiran jin amsa ta. Shiru na na kasa bashi amsar tambayar da ya yi min. Tsawa ya daka min wacce ta razana ni ya ce, "Ba da ke nake magana ba amma kika yi min shiru?" Cikin rawar murya na ce, "Eh Abu."
Takaici ne ya ƙara kama Abban jin yadda na amsa na amince, amma sai bai nuna ba. Shiru yana mamakin wai Fatima ce a gabansa take son yin jayayya da shi saboda soyayya. Ya ce, "Good, tunda kin ce eh, ni ma na amince, sai dai a bisa sharaɗin dukkan wata matsala da ta taso tsakaninki da shi wannan doctor ɗin, kar ki tunkaro min gidana ko wajen ƴan uwana da sunan zaki kawo mana matsalarki. Idan kin amince shi kenan, kamar yadda aka sa lokacin bikin ba za a ɗaga ba." Kowa a ɗakin ni ya zuba wa ido don jin amsar da zan bayar, ni ma kaina wannan maganar ta yi min tsauri a gurina, yanzu zaɓi ya rage gare ni. Abbu ne ya katse min tunani da cewa, "Ke nake jira, Fatima." Na amince, Abbu. Na furta a hankali, idan muka haɗa da Yaya Faruk, wani irin kallo ya watsa min da na fassara shi da kallon tsana yake min, idanuwansa sun yi kaɗa sun yi jajir alamar ɓacin rai. Kallon ya ci gaba da jefo min shi, hakan ya sa na kasa jure kallon na sunkuyar da kaina. Hajiya ce ta fashe da kuka ta ce, "Fatima, ke wace irin sheɗaniyar yarinya ce? Yanzu mahaifinki ya faɗa miki wannan maganar, amma saboda ke kin isa da kanki, so ya riga da ya rufe miki idanu, shine kika amince da sharaɗin da ya yi miki? Yanzu akan ɗa namiji zaki ɓata wa mahaifinki rai? Fatima, ki gyara kuskuren ki tun kafin ki zo ki fara nadama a lokacin da ba za ta yi miki amfani ba." Abbu ne ya kalli Hajiyar Wagini ya ce, "Hajiya, ki ƙyale ta, tunda ta ga wannan hukuncin yayi mata, ai kenan." Yaya Faruk tashi yayi bar falon a yadda yake jin zuciyarsa na kisma masa abubuwa marasa kyau a kaina, yana ganin barinsa ɗakin shi yafi. Ko da yake cewa ya haƙura da ni, ƙarfin hali kawai yake yi, ba wai don zuciyarsa ta lafa da ciwon da take masa akan sona ba. Sai dai kawai ya ƙudurta a ransa ya haƙura da ni ne kamar yadda ya farta, zai ci gaba da roƙon Allah akan ya bashi juriyar haƙuri da ni. Zazzaɓi ne ya ji yana niyyar kama shi, hakan ya sa ya shiga motarsa ya tafi gida. Dadi ne ya kalle ni ya ce, "Fatima, sai ki faɗa wa doctor ina jiransa." Na ce, "To Daɗi, zan faɗa masa." Abba ya ƙara kallo na cike da ɓacin rai ya ce, "Zaman me kike yi a nan tunda an miki abin da kike so? Ina ganin sai ki tashi ki bamu guri ko?" Jiki a sanye na tashi na tafi ɗaki na. Yaya Khalil ma tashi yayi ya bar falon ya tafi ɓangaren sa. Anisa ma binsa ta yi a baya ta nufi ɗaki na. Su Daɗi ne suka ci gaba da tattaunawa akan maganar. Dadi ya ci gaba da bawa kowa haƙuri akan hukuncin da ya yanke da kuma dalilin da ya sa shi yin hakan. Babu laifi su Abu sun samu sauƙi akan halin da suke ciki. Sanda na shiga ɗaki na nemi guri na zauna, na rasa abin da yake min daɗi a rayuwata. Yau gashi an amince min na auri doctor, sai dai hanyar da aka bi gurin amince min ya zo da akasi, hakan ya hana ni jin farin ciki a cikin zuciyata. Duk yadda nake so mu yi aure da doctor, zan so da amincewar iyayena, sai gashi da alama Ummu da Abu ba su nuna farin cikinsu akan hakan ba. A yadda na lura, a family ɗin kaf babu wanda yake bani goyon baya akan aurena da doctor. Zan so a ce na samu wanda ya fahimce ni akan san da nake wa doctor, ba yana nufin ina ƙin Yaya Faruk ba ne. Ina masa so ne irin na 'yan uwantaka, amma na san hakan ba zai samu ba. Hawayen tausayin kaina ne ya zubo daga idona. Yanzu na san sai na yi haƙuri da abin da zan dinga gani a family akan zaɓen doctor da na yi. Tuno da kallon da Yaya Faruk yake min ne, na ji na ƙara tausayawa kaina, ban ga laifinsa ba don ya nuna ɓacin ransa akan abin da na yi masa. Da zai bani dama da na bashi haƙuri akan ya yafe min, don na san yana min kallo ne a matsayin wacce ta ci amanarsa. Sai dai kash, na san ba zan samu wannan damar a gurinsa ba. Hawaye ne ya ci gaba da zubowa daga idanuwana. Saboda halin da nake ciki ma ban damu da na goge su ba. Anisa ce ta yi sallama ta shigo ɗakin. In baka lura da motsin bakinta ba, ba za ka gane magana ta yi ba. Amsa mata sallamar na yi na sunkuyar da kaina, don na san ba lallai ba ne ta yi min magana saboda haushi na take ji. Kallo na take yi kamar wacce take son gano wani abu. Ido muka haɗa ta watsa min harara. Ban damu da hararar da ta yi min ba, don na san ta yi hakan ne cikin ɓacin rai. Ta ce, "Fatima kenan, ina ganin zubar da hawaye ba naki ba ne a yanzu. Ina ganin da tare da hawayenki kika yi kika ajiye, don akwai lokacin da zaki zubar da hawayen a lokacin da hakan ba zai miki amfani ba. Yau kamata yayi ya zama ranar farin ciki a gare ki, tunda kin samu cikan burinki. Fatima, ba na zo na yi miki nasiha ba ne, don na san ba ɗauka za ki yi ba, tunda kin yi nisa ba kya jin kira. Fatima, ina tabbatar miki da cewa sai kin yi nadamar abin da kika aikata duk ran daɗewa. Ki rubuta ki ajiye wannan maganar da na faɗa miki." Tunda ta faɗa min wannan zazzafan maganganu bata sake ce min komai ba, sai ma danna waya da ta ci gaba da yi. Maganganun da Anisa ta faɗa min sun min zafi a cikin zuciyata, sai dai ni kaina na yi mamakin da na kasa maida mata martanin maganganun da ta faɗa min.
Sai kawai na alakanta hakan da halin da nake ciki. Shiru ɗakin ya ɗauka kamar babu kowa a ciki, kowa da irin kalar tunanin da yake yi. Ƙarshe ma Anisa tashi ta yi ta bar ɗakin. Kiran doctor ne ya shigo cikin wayata. Cikin sanyin jiki na ɗauki wayar. Mun ɗauki tsawon lokaci muna waya da shi kafin na sanar da shi halin da ake ciki da kiran da Daddy yake masa. Tunda na sanar da shi amincewar su Abu, ya ji farin ciki ya kama shi, bai yi zaton amincewar su Abu cikin sauƙi ba. Lallai ya yarda da irin son da nake masa, tunda har na iya jajircewa aka fasa aurena da Yaya Faruk. Gida doctor ya wuce don ya sanarwa da iyayensa, sanda ya shiga falon na ya tarar da su Hanan da Farida suna kallo. Sanda zuwa suka yi masa, kana ya tambaye su Momi, suka faɗa masa cewa tana ɗaki. Sanda ya shiga ɗakin ya same ta a hakimce akan kujera. Guri ya samu ya zauna, kana ya yi mata sanda gida. Kallon shi ta yi ta ce, "Yau ba patient ne a asibitin na ga ka dawo da wuri?" Murmushi yayi ya ce, "Lafiya lau mom. Dama mun yi waya da Zara ne take faɗa min cewa an ce in turo. Kuma iyayenta sun ce ba za su ɗaga bikin ba, shine na ce bari na sanar da ku." Mami ta ce, "Au, dama baka haƙura da yarinyar nan ba, ina ce ka ce ɗan uwanta za a haɗa ta aure da shi." Ya ce, "Eh mommy, Zaran ce ta nuna ni take so, shine dan uwan nata ya ce shi ya haƙura." Taɓe baki mommy ta yi ta ce, "Ni tun farko na fi maka sha'awar Mimat yarinyar Hajiya Suwaiba, amma kana ce sai wannan yarinyar." Cikin shagwaba ya ce, "Kai mommy, wannan Mimat ɗin fa ba ta da tarbiyya, shine ke so na aure ta? Gaskiya ni na fi son Zara." Momi ce ta ci gaba da cewa, "Yanzu suna nufin nan da sati 2 suke so mu gama shirye-shiryenmu na biki, bayan kai kanka ka san yadda muke so mu yi organizing bikinka idan ya zo? Ina ganin sai an ƙara mana lokaci gaskiya, dan ina so bikinka ya zama na musamman." Da sauri ya katse ta da cewa, "Please mommy, kar ki ce haka." Da ƙyar fa aka shawo kansu suka yarda ita Zaran za ta aure ni. Yanzu idan aka nemi alfarma a gurin su akan su ƙara mana lokaci, zai iya jawowa in rasa ta, tunda dai an fi ƙarfin komai yanzu, ina ganin a bisa a yadda suke so kawai. Ta ce, "To ai shikenan, tunda kana ce sai Zara, idan daɗin ku ya dawo zan faɗa masa halin da ake ciki." Ya ce, "Na gode mommy, Allah ya saka da alkhairi. Bari na je na ɗan huta." Yana gama faɗin haka ya fice daga ɗakin yana binta da kallo. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar Whiteblood Multimedia area yi cakwai. Ga shiri da Muradin Zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar Whiteblood ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet.